أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ba haka ‘yan uwa masu sauraronmu da kuma ganinmu a wannan tasha mai albarka, tasha ta Jaiz TV, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka a kuma wannan rana cikin ranaku na mako, fiyayyen rana, ita ce rana ta Juma'a, 19 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wacce ta zo daidai da 16 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. A wannan fili ko wannan fage namu mai taken Daga Taskar Annabta. Yau ita ce haɗuwa ta biyu ko zama na biyu a wannan bigire. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗora daga yadda muka tsaya a cikin wannan littafi Sabilul Muhtadina ila Sharhi Al'arba'ina Nawawiyya, wanda babban malami Abu Abdullah Khuldun ibn Mahmud ibn Nagawi al-Haqwi, Allah ya masa rahama, ya rubuta. A zama na farko, kamar yadda aka ji, mun ɗan yi takaitaccen tarihi na babban malami wanda duniyar Musulunci ta san shi, shine wannan bawan Allah Imamun Nawawi rahimahullah. Mun tafi a gurguje ba tare da tsawaitawa ba cikin wannan tarjama ta wannan bawan Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama, shi da dukkanin 'yan uwansa da suka ba da gudumawa a wannan fage na addinin Musulunci, musamman a wannan fanni na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga hadisi na farko a cikin wannan littafi mai albarka. Malai ce: alhadithul awwal, hadisi na farko, innamal a'malu bin niyyat. Ya sanya taken hadisin da cewa innamal a'malu bin niyyat, saboda wannan shine hadisin babin. Malai ce: an amiril mu'minina Abi Hafsin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن البردزبة البخاري، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما.
Allazaini huma asahhu al-kutubil musannafa. Wannan shine hadisi na farko da al-Imam an-Nawawi rahimahullah ya buɗe wannan littafi da shi, wanda ya ƙunshi hadisai 40 ko kace hadisai 42, amma dai ya fi shahara da cewa al-arba'una Nawawi ko al-arba'ina nawawiyya. Wannan hadisi an karɓo daga shugaban muminai ko kace sarkin muminai Abi Hafsin, shine ake masa alkunya da Abi Hafsin ko laƙabi da Abi Hafsin, baban Hafs. Umar bin al-Khattab, shine Umar ɗan Khattab, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Umar ɗan Khattab ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, innamal a'malu binniyat, innama sani dai ko tabbas ko lallai ayyuka suna tafiya ne binniyat, tare da niyoyi. Wa innama likulli imri'in ma nawa, sannan kuma kowane mutum yana da abin da ya niyya a tare da shi. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, duk wanda hijirarsa ta kasance ya yi ta ne don Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to ya san sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Haka kuma duk wanda ya hijira dan duniya, duniya ya nufata cikin hijiran nan tasa, yusibuha, da zai same ta, ko kuma dan wata mace yankehuha, da zai aure ta, to fa hijratuhu ila ma hajar ilai, lallai sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijirar zuwa gare shi. Wannan hadisi manya-manyan malamai sun bi shi da sharhi da bayanai dangane da abin da wannan hadisi ya ƙunsa. Za mu ɗauki maganar al'imam Shafi'i rahimahullah dangane da bayani da ya akan wannan hadisi. Al'imam Shafi'i rahimahullah yake cewa, yadkhulu fi hadisi al'amalu bin niyat thulusul ilmi. Yace wannan hadisi na al'amalu bin niyat yana shiga ainihi wato ɗayan bisa uku na ilimi. In ka tattara ilimi baki ɗayansa, to wannan hadisin ya ɗauki kaso ɗaya cikin uku. Sai ba misali ya ce wa wajhu zalika, fuskar hakan ko shine anna kasbal abdi, cewa duk wani kai kawo da wani nema da ɗan adam yake bawa yana kasancewa ne da ukun nan a tare da shi, shine ya kunu bi kalbihi, yana kasancewa da zuciyarsa, wa lisanihi, da kuma harshensa, wa jawarihihi, da kuma gabansa. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da duk wani ɗan adam baka raba shi, duk abin da zai nema, duk wani aiki da zai yi na ibada ne ko na neman abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya, to dole waɗannan abubuwan da su yake yi: zuciyarsa, harshensa, gabansa. To shi yasa tunda ita ko kuma niyya ana ƙudurce ta ne a cikin zuciya, kaga aikin zuciya. To idan ka ɗauki kaga zuciya, harshe, gabbai, kaga su ne dai abubuwa guda uku. To shi yasa sai Imam Shafi'i yake cewa ya ɗauki ɗayan bisa uku na ilimi, domin duk wani neman ilimi da za ka yi a kusa ne ko a nesa za ka tafi don ka nemo, to dole dai kana tafiya ne da waɗannan abubuwa guda uku. Zuciyarka tana tunani abin da za ka karanta, gurin da za ka je kai karatun, duk wannan ya ƙunshi wannan. Sannan kuma za ka karanta da harshenka, sannan kuma gabanka suna motsawa, domin sai gabanka ta motsa tukuna za ka samu isuwa zuwa ga wannan gurin.
To shi sa sai yake cewa niyyatu ahadul aqsami thalatha, niyya ɗaya ce daga cikin waɗannan rabe-rabe ko kashe-kashe guda uku. Ya sake cewa yadkhulu hadha alhadisi fi 70 baban min alfiqh. Wannan hadisi yana shiga ƙofofi, ƙofa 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 ta fiƙihu har guda 70, ƙofa 70, in ji Imamu Shafi'i. Don haka ne ma malamai, manyan malamai magabata na da da na yanzu, suka so suka mustahabbantar da cewa an tustaftaha al-musannafatu bi hadha al-hadith. Duk wani littafi da za a fara rubutunsa, da za a wallafa shi, to ya kasance farkon abin da za a fara rubutawa a shafi na farko a jikin wannan littafi shine wannan hadisi ɗin, ya zamto wannan hadisin. Don haka za mu ga daga cikin malamai waɗanda suka buɗe littafinsu da wannan hadisi mai albarka, na farko dai ga shi malam da muke karanta littafin nasa, shine hadisi na farko a cikin arba'una hadis. Akwai babban malamin hadisi wanda malam ya ambace shi yana daga cikin shugabanni na masu rawaito hadisi, Amirul Mu'minina, shine al-Imamu Abu Abdullahi al-Bukhari rahimahullah. Ya buɗe littafinsa Sahih Bukhari, wannan shine hadisi na farko a cikin wannan littafi. Haka al-Imam al-Baghawi a cikin littafinsa Sharh Sunna, Allah ya ji kan babban malaminmu, uba a gare mu, a Dr. Ahmad Ibrahim BUK, wanda yana cikin wannan littafi, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa. Akwai Abdulgani al-Maqdisi fi kitabihi Umdatul Ahkam, shi ma hadisi na farko. Wasu Suyuti, haka al-Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Jami'u Sagir, rahimahumullahu jami'an. To za ka ga saboda muhimmancin hadisin, da yawa malaman hadisi ko malamai da suka yi littattafai, suka yi rubuce-rubuce, to sukan fara buɗewa da wannan littafi ɗin, wadda wannan ta sa da yawa daga cikin malamai masu ilimi suke kwaɗaitarwa, suke jan hankalin mutane, suke jan hankalin ɗalibai na ilimi da masu rubuce-rubuce, lallai su muhimmantar da wannan hadisi wajen buɗe littafinsu da shi. Hakan kuwa suna yi ne tanbihan li ɗalibil ilmi, don faɗakar da dukkanin ɗalibi na ilimi mai neman ilimi, su ɗora shi ala tashihin niyya, akan inganta niyyarsa, fi awwal iqdamihi alal ilmi, a farkon fuskantar ilimi da zai yi, ya san cewa niyya tana da matuƙar muhimmanci, domin ita niyya da ita Allah subhanahu wa ta'ala yake hukunta bawansa. Idan niyya ta zamto kyakkyawa, to aikin mutum zai zamto mai kyau kuma zai zamto karɓaɓɓe. Idan kuma aka samu akasi, dukkan aiki sai ya zamto ba a mahimmantar da niyya ba, ba dan Allah aka yi wannan aikin ba, to Allah subhanahu wa ta'ala fa babu ruwansa da wannan aiki ɗin. To wannan ta sa don a tarbiyyantar da dukkanin ɗalibi na ilimi, a matsayinmu na ɗalibai da manya-manyan malumanmu, ake ainihi wato kwaɗaitar da mu akan wannan hadisi. Saboda me? Saboda mahimmancin niyya. Don haka malamai da suka bi sharhin wannan hadisi, mala yake cewa hazal hadisu mizanun lil a'malil batina. Wannan hadisi na innamal a'malu bin niyyat ma'auni ne da ake auna dukkan wani aiki da yake aiki ne na zuci, aiki ne ɓoyayye, aiki ne da wanda ya ƙudurce shi, idan ya yi ƙuduri mai kyau, to zai zanto mizanin ya yi kyau.
Idan ya zamto ƙudurin bai yi kyau ba, to mizanin ba zai yi kyau ba. To da shi ake auna ayyuka na ɓoye, kamar yadda hadisin man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Malamai suka ce shi kuma wannan hadisi, kamar yadda za mu zo shi a cikin wannan littafi mai albarka, huwa mizanun lil amali zahira, shi kuma ma'auni ne na ayyuka waɗanda suke na zahiri, waɗanda ake ganin su. Wala yuqbalu al'amalu inda Allah ta'ala illa bihima. Mala ya ce Allah maɗaukakin sarki baya karɓar dukkanin wani aiki da ɗan adam ya aikata shi na ibada illa bihima, sai da waɗannan abubuwa guda biyu. Su ne mai al-ikhlasu lillah, tsarkake niyya dan Allah, wal muwafaqatu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma dacewa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, imma umarninsa, imma aikinsa, kuma aikin ya zamto ba khususiyya ce tashi ba, imma kuma an tabbatar ko an yi a gabansa ya tabbatar bai hana ba. Saboda haka ɗayan ukun nan shine yake tabbatuwa ya zamto sunna, ko dai umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yi kaza, ya kwadaitar, ko kuma aikinsa aikace sahabbai su ga ya aikata, ko bai nuna cewa khususiyya ce tashi shi kadai aka shar'antawa ba, ko kuma an yi a gabansa bai hana ba. To wannan shine dacewa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma shine ma tabbatar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka shi yasa malamai suke cewa waɗannan hadisai guda biyu, kun ga niyya dama ita a zuci take, shine al-ikhlasu lillah, tsarkake ibada, tsarkake aiki, tsarkake niyya za ka yi ne domin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma duk tsarkake niyyarka, idan fa kuma ba kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to Allah ba ruwansa da wannan. Shi yasa ma mala ya kafa hujja da man amila amalan laysa alaihi amrun, duk wanda ya aikata wani aiki sai ya kawo shi na kira, kowane irin aiki ne in dai na ibada ake magana, laisa alaihi amruna, babu umarninmu ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa huwa raddun, an maida maka kayanka, ba a karɓa ba. To shi yasa su malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi suke nuni akan cewa waɗannan hadisai guda biyu to ma'aunai ne na aiki na ɓoye da kuma aiki wanda yake a zahiri. Wancan ya ƙunshi niyya, ya zamto man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, kaga dan Allah kenan, dan Allah kenan. Lokacin da zaka yi hijira ko lokacin da zaka yi wani aiki na ibada, to niyyarka tana haɗe ne da wannan aikin da zaka yi. Ita Allah maɗauki sarki ke duba ya baka lada ko kuma ya hana ka lada ko kuma ya jawo maka zunubi, wal iyazu billah. Wannan hadisi kamar yadda malamai suka ce ya zo a cikin littattafai na sunna da lafuzza daban-daban. Daga cikinsu akwai innamal amalu bin niyya, maimakon innamal a'malu bin niyyat. Kun ga nan ya kawo jam'i, al'amal jam'i ne na amal, anniyat jam'i ne na niyya. To kaga a nan a wannan hadisi ko wannan ruwayar da muka karanta da Malam Nawawi ya kawo ta ne a innamal a'malu bin niyyati, kaga jam'i ne, al'amal anniyat. To a wani lafazin hadisin ya zo da innamal amalu bin niyya, lalle aiki yana ɗamfaruwa ne a samu lada ko akasin lada a kansa bin niyya, ta yadda aka gwama niyya da shi. A wata ruwayar yake cewa wa innamal a'malu bin niyyat, bin niyya. A wata ruwayar kuma zo innamal a'malu bin niyya, ayyuka, sai kuma ya kawo niyya din ya kawo ta mufrad, al'amal din ya zo a jam'i. Dukkanin dai hanyoyi na wannan hadisi hanyoyi ne waɗanda suke ingatattu. Hadisi ne daga cikin mutawatir Kamar yadda malaman hadisi suka yi bayani a kai. To me ake nufi da ita wannan niyya ɗin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko niyoyin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan? Shin kowane irin aiki ne, ko kuma a'a ba lalle kowane irin aiki ba ne? Ma'ana kowane aiki zai shiga ciki, ko kuma a'a akwai wani aikin da aka ware wanda shi baya shiga ciki. Mala ya ce wal maqsudu biha huna al'amalu shar'iyya, abinda ake nufi ayyukan da ake musu niyya, niyya ta zamto an dace ko akasin haka, su ne al'amalu shar'iyya, ayyuka da shari'ar musulunci ta shar'anta wa 'ya'yanta. Shari'ar musulunci ta shar'anta wa 'ya'yanta dukkan wani abu da yake na ibada wanda shari'ar musulunci ta shar'anta ta hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko ka ce ta hanyar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a bisa fahimtar magabatanmu na ƙwarai, su ne salafuna salih. To wannan abin da ake nufi da shi kenan. Waɗannan ayyuka kuma suna samuwa ne anil mukallaf, daga wanda yake mukallafi. Wane ne mukallafi? Shine wanda shari'ar musulunci ta hau kansa, shine wanda ya balaga, shine wanda shari'ar musulunci ta hau kansa, shi ake cewa mukallaf. Ma'anar mukallaf shine wanda aka ɗora masa nauye-nauye na shari'a. In bai yi sallah ba yana da zunubi, in ya ƙi yin azumi, in ya ƙi yin zakka idan yana da dukiyar zakkar, in ya ƙi yin aikin hajji idan yana da dukiyar yin aikin hajjin, da dukkanin wasu attakalif na shari'a wanda in bai yi ba to akwai zunubi a kansa, akwai horo na musamman da za a mar. To wannan shi ake cewa mukallaf, ya zamto baligi, ya zamto musulmi baligi kuma mai hankali, kamar yadda malam mai ahlar ya kawo, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Saboda haka ita wannan niyya malamai suke cewa tadkhulu fiha al-aqwalu wal af'alu ma'an, ta shafi abin da ya shafi zance, misali karatu na alqur'ani, karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam, amru bil ma'ruf da nahi anil munkar da baki, duk waɗannan ayyuka ne na baki. Wal af'al, da kuma ayyuka da suke ainihi wato na gangar jiki, na gabbai. Misali sallah idan ka zo kaga ta ƙunshi ayyuka, ta ƙunshi zance, ta ƙunshi kuma aiki na gabbai. Misali aikin hajji kaga ya ƙunshi mai zance, ya ƙunshi kuma gabbai da duk mutum zai sarrafa da gabbansa. To saboda haka duk waɗannan ta shiga ciki. Idan za ka yi wani aiki to niyya tana da tasiri matuƙa da gaske akan wannan. Shi yasa sai mala ya ci gaba da cewa an-niyyatu huna fil hadisi hiya qasdul qalbi wa iradatuhu wa mubtagahu. Abinda ake nufi da niyya a cikin wannan hadisin shine nufata ta zuciya, mutum ya nufi wani abu a cikin zuciyarsa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ke cewa man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man kana yuridu harsal akhirah, wanda duk yake son sakamako, yake son lada na lahira, yayi aiki dan wannan, nazid lahu fi harsihi, to za mu yi masa ƙari cikin ladan da za mu bashi. Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala baka yi masa ɗaya ya baka ɗaya, a'a, yana baka daga ɗaya ya baka 10, ya baka 70, kai har ma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ila adafin kasira, ila adafin kasira, zuwa riɓi da babu adadi ba iyaka. Kamar yadda Allah maɗauki sarki shi ma ya faɗa cikin Alƙur'ani da yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Bai ma iyakance ba, in dai ka bayar dan Allah to shi Allah in ya tashi riɓanya maka zai. To shi yasa nan sai Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda ya kasance Aikin da ya yi ba duniya ya nufata ba, a ya nufi neman lada ne, neman sakamako ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. To Allah subhanahu wata'ala idan ya tashi bashi sakamako saboda niyyarsa ita ce wannan, to in Allah ya tashi bashi sakamako ya ce nazid lahu fi harsihi, za mu ƙara masa cikin wannan ladan. Wa man kana yuridu harsa duniya, wanda ku duniya ya nufa da aikinsa, nu'tihi minha, to za mu bashi ɗan wani abu daga kasan duniyar, ba komai za a baka ba. Amma kuma tare da wannan ba duk aka ba wa mutum ba. Allah ya ce wa malahu fil akhirati min nasib, ba shi da wani rabo a lahira. Wal iyazu billah. Allah ka tsare mu da aikin da za mu yi shi a ce ba mu da rabo a lahira. Mu fatan mu shine duk abin da za mu aikata ya zamto mun samu a gidan duniya, mun kuma samu ranar tashi alkiyama linkin ba linki, kamar yadda Allah maɗauki sarki ke faɗa cikin suratul Baqara, rabbana atina wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amma kuma akwai daga cikin su man yaqulu rabbana atina fid dunya, sai Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya kasa mutane biyu, akwai waɗanda in sun tashi addu'a suna rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu kyakkyawa ya Allah, wa qina azaban nar, ka tseratar da mu daga azaba ta wuta. Amma kuma akwai waɗanda su in sun tashi hatta wajen addu'ar su kawai roƙon Allah duniya suke, ba sa nufan lahira da ita. Allah maɗauki sarki ce ba su da wani rabo ranar gobe alƙiyama. Allah maɗaukin sarki ka kare mu, ka tsare mu a ce dukkanin gwaggwaɓar rabo da Allah ya tanadinsa ga mutanensa na kirki, bayinsa na ƙwarai a aljanna, a ce mutum bai rabauta ba a duk abin da ya samu a duniya, to hasara ce, domin akwai ranar da zai tafi ya bar shi, ko kuma wannan abun ya tafi ya bar shi, ɗayan biyu, ko shi ya tafi ya bar abun, ko kuma abun ya tafi ya bar shi, wal iyazu billah. To wannan shine abin da mala yake nuna mana muhimmanci na abin da ya shafi ita kanta niyya a wannan ɓangare ɗin. To alhamdulillah, ana nuna mun lokaci yayi, insha Allah za mu dakata a nan, sai kuma haɗuwa ta gaba sai mu ɗora daga yadda muka tsaya. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan ni da ku, ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma na kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ko kuma ya hana ku fahimtar kuskuren nawa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.